Malam ya taimaka ya mun ƙarin bayani akan rantsuwar wadda za a yi ma kaffara da wadda ba za a ma ba. Allah ya ƙara wa rayuwa haske.
Eh, idan dai mutum ya yi rantsuwa cewa zai yi abu ko ba zai yi abu ba, ya ƙudurta rantsuwa, to rantsuwa ta kama shi.
Na'am.
In ya yi lafazi da ita, in dai har ya yi lafazi da ita, ko a cikin zuciyarsa yana da wani nufi, in dai ya yi niyyar, in dai ya yi ne ya san kuma rantsuwa yake yi, to rantsuwa, to kafara ta kama shi in bai yi ba.
Na'am. Na'am.
Ko kuma abin da ya ce ba zai yi ba ne in ya aikata, kafara ta kama shi.
Na'am.
Wanda yake rantsuwa ta an saba a cikin zance, wallahi kaza, la wallahi, to wannan shine a lagol yamin, wato yasassan rantsuwa wanda Allah yake cewa la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum.
Na'am. Na'am.
Allah baya riƙan ku, baya kama ku da abin da wato yasassar rantsuwa wanda kuka yi, amma sai abin da zukatanku suka tsorurta, wato abin da kuka nufi ƙarfafa shi cewa za ku yi shi don saboda ganin girman Allah na rantsuwa.
Na'am. Na'am.
To wannan ce ake mata kafara.
Na'am.
Haka zalika mutum in yayi rantsuwa akan ƙarya, akan abin da ya riga ya wuce, ta ma wannan rantsuwar ba a yi mata kafara, amma mai haɗari ce, saboda haɗarinta ne ma ba a ba da damar yin kafara.
Mm.
Ita ce al-yaminul ghamus, wadda take kutsa wanda ya yi, take dilmiya shi a cikin wutar jahannama, wal iyadu billah.
Mm.
To amma dangane da kafarar rantsuwa azumi uku da ake yi, ba sharaɗi ba ne sai an yi su a jere.
Subhanallah. Mm.
Ba sharaɗi ba ne, tunda Alƙur'ani cewa yayi aw siyamu thalatha, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, fa siyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wanda bai samu abin da zai yi na ciyarwa ba ko tufatarwa, to sai ya azumin kwana 3.
Na'am. Na'am.
Ba a ce mutatabi'at ba.
Mm.
Duk da an ruwaito akwai riwayar ƙira'a ta Ibn Mas'ud yana cewa mutatabi'at, wanda waɗansu malamai suka ɗauke ta akan cewa mustahabbi ne a jeranta. Amma wannan ga wanda suke hujja da ƙira'ar tafsiri kenan.
Mm.
Wanda yake ita kuma ƙira'ar tafsiri ba a danganta ta da cewa abu ne da ya zo daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mafi ingancin magana shine ba sharaɗi ba ne sai an jeranta.
Mm. Mm.
In aka yi kamar yadda ta yi guda biyu, sai ta samu ta cika guda ɗaya ɗin koyaushe.
Na'am.